Jam'iyyar PDP nan akwai masu ita. Bare yiwu ka zo ka dare ɗaya ka ce a baka a bawa wani takara wanda ya zo shi yau ba. Kuma alhalin ga nan waɗanda suke tallata jam'iyyar PDP suna nan bila adadin.
A shugaban jam'iyyar PDP ba wanda ya ɗauki kuɗi ya bamu domin yi wannan. Muna yi ne domin mu 'yan jam'iyyar PDP ne, tun 99 muke jam'iyyar PDP. To amma a zo a yanke irin wannan hukuncin shine muke ganin kamar zai iya kasara jam'iyyar ita PDP din, kuma zai iya saka a zo at last a zamo babu ɗan takara a jam'iyyar PDP.
Sunana dai ta Abba, wadda ake kira mai dalla-dalla, daga nan fadar jihar Gombe, kuma ɗan jam'iyyar PDP wadda ya fito daga anguwar Pantami Ward, kuma ɗaya daga cikin EXCO na Gombe State PDP Radio Promoters Forum.
A matsayinka na ɗaya daga cikin masu tallata ita wannan jam'iyya ta PDP a jihar Gombe a kafafen yada labarai, yaya kuka ji da wannan hukunci da a tsagin shi Sanata Ɗan Gombe suka yanke na ɗaukan shi Professor Isa Ali Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna?
Matsayinmu na masu kare muradun jam'iyyar PDP a jihar Gombe, kwata-kwata wannan abun bai zo mana da jin daɗi ba. Don ba mu ji daɗin wannan abu ya faru ba, kuma abun ya zo mana da mamaki. Sakamakon ba a taɓa ko a jam'iyyar masu garin gaba-gaba ba a taɓa yin irin wannan abun ba. Sakamakon me yasa nake faɗa ma haka? Yaushe mutum zai zo shi dare ɗaya a ce ya shiga jam'iyyar PDP, ko 24 hours bai yi ba, ka ɗauki takara ka bashi? Wannan abun da shi Sanata Ibrahim Hassan Dan Gombe ya zo mana da mamaki, kuma sai ya ƙara karya mana kariyarsa a jihar Gombe. Sakamakon mu ɗan ƙungiyar gwagwarmaya masu kare muradun jam'iyyar PDP, mu wannan abin da aka yi kwata-kwata ba mu da yadda a cikinsa, ba mu amince ba, kuma ba ma tare da shi, kuma ba za mu amince ba. Kuma insha Allahu wannan abin da aka yi din za mu ci gaba da fitowa a kafafen watsa labarai mu faɗa wa al'ummar jihar Gombe wannan abin kwata-kwata ba a yi wa wa'yancan 'yan takarkaru adalci ba a jihar Gombe. Sakamakon jam'iyyar PDP nan akwai masu ita. Bare yiwu ka zo ka dare ɗaya ka ce a baka a bawa wani takara wanda ya zo shi yau ba. Kuma alhalin ga nan waɗanda suke tallata jam'iyyar PDP suna nan bila adadin. Kaga wannan abu, mu 'yan ƙungiyar gwagwarmaya masu shiga gidajen rediyo don mu kare muradun jam'iyyar PDP, wannan abun mu abun kaito ne a gurin mu, abun da abun rashin jin daɗi ne a gurin mu a jihar Gombe.
Sunana Muhammad Gidado daga karamar hukumar Funakaye wa Wakal Ward. Lalle lalle wannan hukunci, duk mai kishin jam'iyya, asalin ɗan jam'iyya, ba dillali a jam'iyyance ba, ba wadda ya ji daɗin wannan abun, sabida abu ne wadda akwai ranar da muke jira za mu fitar da 'yan takarkarinmu. Akwai mutum fudu wadda suka hidimta jam'iyya, aka samu fahimtar juna, kowane ɗan jam'iyya ya san su, sun san shi, ya samu fahimtar juna da su, sun taimaki jam'iyya. Haka gatsau muna jiran wannan ranar. Duk ɗan PDP ya yi imanin da cewa a cikin nan duk wanda ya samu za a haɗu a mara masa baya. To sai muka ji gatsau an kawo wani abu daga sama, sun su ɗaura wani abu duzance, wadda mu a matsayinmu na ƙungiyan 'yan gwagwarmaya na jihar Gombe, wadda duk wani alheri na PDP mu muke yaɗansa yanzu shekara 7 ba tare da kobon wani ba, ba kuɗin jam'iyya ba, haka za mu je mu yi leburancin mu, mu zo mu yaɗa wannan abubuwan jam'iyyar PDP. Muke tunatarwa mutane da alkhairin da ta yi a baya da akasin haka da ake gani a wannan mulkin.
A yanzu menene matsayarku dangane da hukuncin da ita uwar jam'iyya ta jihar Gombe ta yanke?
A matsayina na ɗan PDP, cikakken ɗan PDP, mu ba ma tare da wannan hukuncin ba, sabida kamar yadda kowa yake ganin sa a media, wallahi mu ma a media muke ganin sa ba tare da wannan ba. To don haka mu, ni da ƙungiyar 'yan gwagwarmaya, ina tabbatar maka muna tare da wannan 'yan takarar guda huɗu: Abdulkadir Hammasali Dokajin na faɗa, da Honorable Kamisu Mai Lantarki Dangari, da mamar mu macen nan, duka muna tare da su. Ko mu ɗan gwagwarmaya, kamar yadda muka yi hira da kai, ina kira ga Bukola Saraki, uba ne ga jam'iyyar PDP. Ina kira ga Sule Lamido a jihar Gombe, ana so a yi wa PDP faɗe, bayan an mata faɗe ma kace ta.
Sunana Ahmad Suleiman Marafa, Chairman Gombe State PDP Promoters Forum. Mu abin da muke dubawa, jam'iyyar karan kanta muke dubawa, da kuma wanda suka tsaya takara suka sha jam'iyyar wahala. Shi muke dubawa. Yanzu misali, su wanda suka tsaya takarar nan, shi Abdulkadir Hammasale da shi Ahmad Kamisu da Lantarki da shi Usman Aliyu Gari Kogunan Gombe da ita Naomi Yahaya, mutane ne wanda suka tsaya tuntuni, suka tsaya suka dinga wahala a cikin jam'iyyar nan.
Yanzu misali, in ka ɗauki kamar irin misali da shi Kamisu Ahmad Mai Lantarki, wanda duk shekarar duniya za su ba da kuɗin sallah, za su ba da kuɗin ragunan layya, za su ba da wasu kuɗaɗe. In ofis aka ce an samu matsala na ofis ko kuɗin hayan ofis ya ƙare, za su ɗauki kuɗin su su bayar don a biya kuɗin wannan ofis ɗin. Kuma misali, duka suna yi ne don ci gaban jam'iyyar PDP, kuma duka suna yi ne domin in suka fito za su nemi wata kujera a jam'iyyar PDP a mara musu baya. Kuma maganganu da suke ta su suka ce yanzu misali a ce a cikin su su huɗu nan aka fitar da mutum ɗaya, suna goyon baya 100%. To amma haka kawai a ce an kawo mutum tsakar dare wanda gabaki ɗaya shigowarsa bai kai ma 24 hours ba, kawai washe gari da safe sai a ce an mai da shi ɗan takara na jam'iyyar PDP. Kuma sannan ba ma tare da an zauna da su wa'annan 'yan takaran an lallaɓe su ko kuma an jinjina musu na irin abubuwan da suke an rarrashe su domin su zo su mara baya a ta yi tafiya guda ɗaya. Mu muna kira ga shugabannin jam'iyyar PDP a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, wanda kullum ba dare ba rana mu ne muke shiga cikin gidajen rediyo da kuɗinmu da hankalinmu da tunaninmu muke ta yi, ana ta bibiyan mu, za a kashe mu, za a cutar da mu, ba mu daina ba. A cikin jam'iyyar PDP nan babu wani wanda ya ɗauki kuɗi ba mu domin yi wannan. A shugaban jam'iyyar PDP ba wanda ya ɗauki kuɗi ya ba mu domin yi wannan. Muna yi ne domin mu 'yan jam'iyyar PDP ne, tun 99 muke jam'iyyar PDP. To amma a zo a yanke irin wannan hukuncin shine muke ganin kamar zai iya kasara jam'iyyar ita PDP din, kuma zai iya saka a zo at last a zamo babu ɗan takara a jam'iyyar PDP. To kaga wa aka yi asara? Mu da muke shan wahala, mu aka yi asara.
DW Hausa, Hausa, Hausa.